إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك وأكرم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yana mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To cike dar Allah, yau muna 20 ga watan Ramadan. Hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam na da shekara 1447. Mun haɗa wannan masallaci na Millati Ibrahim da ke wannan unguwa ta sabuwar Saunaka Waji domin ɗorawa cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muna nan a cikin Suratul An'am, kuma za mu tashi kan aya ta 13. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala cikin bayanin nan da Allah yake yi na mallakar abin da nasa ne, kusan komai nasa ne. A baya ya faɗa cewar abin da yake cikin sammai da wanda yake ƙasai, a tambayi waɗannan kafiran manaji wai na wane ne? In sun rasa amsar da za su bayar, ya ce kullillah, ka ce na Allah ne. Aikata ba ala nafsihi rahma, ya rubuta wa kansa jan kai da tausayawa. Allah ya rubuta wannan, ya wajabta wa kansa, wajibi ne a kansa domin yi wa bayi abin halittarsa wannan rahama ɗin. Ja'ila ya jama'a annakum ila yawmil qiyama, zai tara ku ranar alqiyama, la raiba fihi. Allah ya ce babu kokonto a cikin wannan, garanti ne tabbas. Allazina khasiru, waɗanda suka tabe suka cuci kansu, allazina khasiru anfusahum, wanda suka cuci kawunansu, fahum la yu'minun, ba za su imani ba. To sai Allah ya ce walahu ma sakana fil layli wan nahar, duk wani abin da yake komawa ya nutsu ko a cikin dare ko da rana, irin waɗannan masu koma su tabbata a wurarensu, to waɗannan duk fa nasa ne, din na Allah ne. Sannan wa huwa samiul alim, Allah shi mai ji ne kuma masani ne dangane da dukkanin abin da kuke aikatawa. Na.
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Wala ghayra Allahi attakhidhu waliyan. Nan Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake umartar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam domin ya yi martani a kan mushrikai waɗanda suke buƙata Annabi sallallahu alaihi wa sallam neman tsayuwa ko dacewa akan ababen shirkar su, da kuma wato ya zo su yi tarayya wajen yin bauta ga allolinsu. To shi ne aka ce da su, afa ghairallahi, wannan kai kul ka ce da su, a ghairallahi, yanzu wani Allah ne, attakhidhu waliyan, zan riga a matsayin waliyi, wato majibancin lamarina. Gunki ba wanda suke son aje a riga din ai gunki ne. To gunki kuma saboda Allah na sha faɗa mana, yanzu dutse idan baka murgina shi ba zai murgina ba, in baka ɗauke shi ba zai ɗauko ba.
Kyandirin nan na faɗa muku, sai ka je kanti ka je ka siyo shi, kuma kana siyo shi ka zo ka kunna shi ka kyarta masa ashana ko fau fau fau, yana ci yana ci, haskawa yake amma yana narkewa yana karewa. To can sai ka ga ɗif, wutar ta ɗauke. To yanzu shi kenan babu Allah kenan. To ai Allah ya ƙone. Ga duk wanda yake bautar kendir, idan kendir ɗin ya gama narkewa, to yanzu kuma sai ya san wa zai kama. To yanzu kafin ya je ya siyo wani, ai ya halaka kenan ko? Kuma waye zai biya masa bukatarsa? Kun ga babu. To kun ga hauka ne wannan da rashin hankali. Ya kamata kafirai su gane kafirci hauka ne, kafirci babun arziki ba ne. To amma ba sa fahimta saboda ina zukatan sun riga sun rufe mala, kunnuwan sun dode, ba sa jin komai na gaskiya. To saboda haka ya ce fatiras samawati wal ard, ai Allah Tabaraka wa ta'ala shine yanzu wannan ɗin wanda ya ƙirƙiri sama da ƙasa, shi zan musanya in canja sai in kama wani wanda kuma shi Allah Tabaraka wa ta'ala ɗin nan wa huwa yut'imu, shine fa wanda yake ciyarwa, wala yut'am, babu mai ci da shi. Ko akwai? Babu. To dan Allah ku ji yanda Allah yake ta fitar da bayani dalla dalla, filla filla ma. Kuma wannan amsa ce da kuma suna da kyakkyawar zuciya za su fahimta, za su gane. To amma ina, da yake ba wannan ne a gabansu ba, su batan shi suke ta kallo kuma shi suka damu da shi. To kul, faɗa musu ce ne da su, inni umirtu, ni fa an umarce ni ne an akuna awwala man aslam, in zamanto farkon wanda yake ya jawu ya miƙa wuya, ma'ana ya zama musulmi. Kun ga nan ƙarara an fito da shi cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam al'ummarsa shine farkon wanda ya miƙa wuya. Kun ga ai daga nan kuma cikin maza a manya wa ya fara musulunta? Sai na Bakar, amininsa, sirikinsa, shi ya fara musulunta. Sannan a maza yara kuma Sayyidina Ali ko? Sannan idan ka dawo a mata kuma uwar gidansa Nana Khadija, ita ce farko mala. To shi yasa waɗannan duk ana ji da su, saboda da su aka buɗe komai. Kai ka san yadda musulunci yake zafansa yana tariri mala. Kafin ma a zuba ruɗan gabaki ɗayan gaya maka duk an ruɗe mutane daga zuwa, saboda aka ce ake ga wani fa ba ƙofa ya zo duk ya rikita mutane a garin nan mala. A to wata kissa da an daɗe ana bayar da ita, ban taɓa karanta ta ba gaskiya, amma dai tun tale-tale nakan ji masu wa'azi can a baya a kissa Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ba da tarihin lokacin da wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya to ya zo zai wuce, sai ga wata tsohuwa da ɗan kayanta a gaba. Sai ta ce, yaro, kama mun da Allah ɗora ka ɗora mun aka. Da Annabi ya kama, saboda haka yana cicciɓa sai ya ɗora a kansa. Sai ya ce, iya nuna mun hanya. Turyan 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 sai ya kawo mata gida. Da ya kawo gida, to irin abin nan na al'ada, mu ma kanmu kun ga muna yara ɗin nan, idan ka taro ka kawo, ai akan ce ɗan tsaya ungo wannan. To amma fa tsakaninka da wannan abin da za ka karɓa da gudu, wai kuwa ka ci wa na ci ban baka ba, saboda laifi ne a gida ka karɓo wani abu. Tun da ka taro baban suwa ne ka zo ka kawo masa kayansa gida, za a ce to ɗan tsaya, to ba za ka tsaya ba. Saboda haka tsere tsere za ku je ana yaka yaka ina ka gudu. To shi irin wannan taiwa manzon Allah ce, yaro zo ungo wannan, sai ya ce a iya. Sai ta ce to shi kenan zo, tunda ba za ka karɓi komai ba, bari in maka nasiya. Nasiyar da zan maka, garin nan ya rikice, akwai wani yaro yana nan dai ya zo ya rikice garin nan. Ce saboda haka babu kai babu shi, yaron nan ana ce masa Muhammadu. Ce to ya iya ni ne. Ce yaro kai ne? Eh. Sai ce to ita ma ta karɓi layin Muhammadu. Shikenan sai ta musulunta. To kissar tana da daɗin ji, kuma ko da wannan bai faru ba ma, ba wai ina cewa bai faru ba ne, ina wabbi taqdir ne, ina kaddarawa ne. Idan mun kaddara ma cewa bai faru ba, ai kaɗan da halin manzon Allah. Kun ga ai a wurare da yawa gashi nan na irin halayyarsa, kai da yawa fa sun karɓi musulunci saboda ɗabi'ar manzon Allah.
Ko ba ku gani ko aure ya ce idan namiji ya zo gida zai nemi auren yarku, ya ce ku dubi abubuwa guda biyu: man tardawna dinahu wa khuluquhu fa zawwijuhu. In dai kun yarda da addininsa da halayyarsa, ku kalli halinsa, dan kirki ne. To amma yanzu kaga ba na ake duba ba, sai a duba a gani da me ya zo, akwai mota ko da mashin, ko a ya dan zo da wata babbar waya, ko ya rigar jikinsa, ko a ya kanshin turarensa tukunna. To idan an gan shi fes fes sai a ce eh, to wannan ba za ta yi yunwa ba, ko ba shi. To nawa ne ko aka ba su irin wannan suka je suka sha yunwa? Tunda dai kaga dai kayan nan dai akwai ofe aka ce. Allah kuwa sai ka tafi wajen masu ba da haya su baka haya ka saka. Na faɗa muku akwai wanda ya ɗauko abokinsa ya dinga ɗaukowa a matsayin direbansa. Shi abokin shi yake da motar, shi kuma shi sai ya shiga ma baya onas kwana malam ya kame. Kuma kayan ofe ake karɓowa, ya sha shadda malam. Aka zo lefe ma ashe duk ofe suka karɓa. Da dinga zuwa in gaya maka. Aka zo aka yi aure, aka zo sai gashi an fara tsara ta. Wallahi matsala ce waɗannan kayan akwai inda za a kai su. To ƙarshe da aka fito yarinya ta fashe da kuka, ce dama kai ba mai kuɗi ba ne, ya kira abokinsa. To abokin da shi ya zo ya bayani da ƙyar ya lallaba ta. Saboda haka aka warware dai magana, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, shikenan. Ka san namiji kuma da daɗin bakin yana son mace akwai zuba kalamai. Ko mai takarar gwamna bai kai shi iya zance ban gaya ma. Wallahi tallahi. Ga lankwasa magana, ga iya kai. To sai kuma daga baya fa in aka zo aka fara wai sama da ƙasa ko? Eh, wannan kuma harshe da wuya, harshe ya dinga tankwarwa. To Allah ya datar da mu. To shine sai ina ne muke ne?
إني أمرت أن أكون أول.
Yawwa, saboda haka an umarce ne na kuna awwala man aslam, ya zamanto ni ne farkon wanda ya jawo ya mai kauya. Wala takunanna minal mushrikin, da haka ba za ka taɓa samu na daga cikin waɗanda suka miƙa wuya da kafirci min na shirka. Wanda Allah ya ce a'a, domin wannan ɗin shine wai ya kasance cikin waɗanda suke bauta wani Allah daga cikin abin da Allah ya halitta. A to shi kan ba zai iya wannan ba. Da haka shi abin da aka umarci manzon Allah ya gaya waɗannan mushrikan masu kwaɗayi akan cewar su ja shi su kai shi cikin shirka da halaka, aka ce a'a, janyo su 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 karɓi tauhidi, tunda so suke su raba ka da tauhidi su kai ka kan kafirci. To kun san kuwa ko su miliyan miliyan nawa ne ba za su iya ba, ba za su iya ba. Zuciya Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi ƙarfin wannan a ce za a ja shi a kai shi ga kafirci, ne mutum bala. To ko mu yan bayan bayansa da darajar mu bata kai ko farcensa ba, sai ina yanzu ka zo yanzu ka ce ka fusge mu bar musulunci mu tafi kafirci mal. Ai ko waɗanda aka dinga rudar su mun yi musu nasiha irin wannan da na baku labari, ba da kuɗi ko yake cewa an zo a lallaba shi wai saboda talauci ya kama shi. Akan talauci ne aka ba shi kuɗi kuma aka ce to kaga zo mu je inda ma za ma su taimake ka. Da aka ji wannan aka kamo shi, kai me yasa za ka yi irin wannan, baka da hankali, baka da tunani. Sai musulmi sun ƙi taimakonsa. To kawai idan kai musulmai ba su taimake ka ba shikenan sai ka ce kai ka bar addini ka zama kafiri, ka yi ridda daga musulunci. Ai ba kyau irin wannan. Mene ko wanda suke shigowa musulunci muna gaya musu, kar ku ɗauka cewa yanzu kun shigo cikin musulunci kuɗi za a ba ku. Ba wanda ake biya. Kawai abu ne na tallafawa, kamar yadda ma kun ga cikin mutane guda takwas waɗanda Allah ya ce a bawa zakka, ai akwai waɗannan Al-mu'allafatu qulubuhum, waɗanda za a rarrashi zukatansu ko don su shigo addinin ko kuma sun shigo addinin.
المؤلفة قلوبهم.
Yanzu a ɗauki zakka a ba su, a rarrashe su. To ai saboda kun ga yanzu sun baro wani waje inda suka saba, inda suka sani, inda suka ƙware, to yanzu kun raba su da can. Yanzu sai suka zo nan, kafin su saba da ku su ma su zama 'yan gari, ai dole ku taimake su. Idan ba yanda za a yanzu su samu abinci, ku dinga sama musu abinci, amma kuna nuna musu hanyar kasuwa ko ku nema musu aikin yi. Amma dai ku ci gaba da kulawa da su, ɗan tufafin da za su saka, ɗan wurin zama in ya kama. Saboda haka duk ku ba su, ku ba su, ku yi musu wannan gata. Yanzu ga mu nan hukumar shari'a yanzu muna da gidaje wanda na combatis ne. Combatis ɗin nan su ne waɗanda suka baro addininsu na Kiristanci Suka shigo addinin musulunci. Akwai gidajen, akwai gidaje na yara ma, yara ne ga su nan. Har ran 15 ga watan nan ma mun yi shan ruwa da su, bara ma haka. Duk 15 ga watan Ramadan ana wannan shan ruwan tare da su domin me? Ajiyar da su wannan daɗin musuluncin. Yara ne wasu duk ma har sun zama 'yan mata. Yanzu wasu daga ciki ɗin nan waɗanda suka yi karatu suka alƙur'ani, za ka yi mamakin irin yadda suka zama. Da wanda suka yi ta addu'a, wallahi ka ji addu'o'in su malam, ina tabbatar muku da yawa a cikin musulman ma ko waɗanda ma za ka samu wallahi ba su iya ba. Amma yaran nan iyayensu ne suka ce ba za su musulunta ba, amma sun yarda ga 'ya'yansu, sun ba da 'ya'yan. Waɗannan 'ya'yan fa yanzu gaba ɗaya makaranta ta gwamnati, ciyarwa gwamnati, tufatarwa gwamnati, kulawa gwamnati. Wannan baya hana gudunmawa na al'umma da za su taho, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Dama shi musulunci ya gaji haka. Ga baitul mali ma na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baitul mali kun ga kuɗi ne, dukiya ce ta gwamnati. Amma tare da haka ku duba ku gani, yanzu Allah zai zo ya ce to ku taho, saboda ai musharaka, ai tarayya cikin aikin alkhairi, kowa ya shigo. Shi musulunci so ake kowa ya shigo shi. Kun gani? To a haka akwai mutane da dama waɗanda suke ba da gudunmawarsu ta sosai da sosai. Yanzu wani bawan Allah da ake bani labarin irin abubuwan da yake, akwai ranar da wata rana wallahi ragon gidansa ya yanka. Da yanka ragon gidansa, to akwai jami'in da yake kula da wannan gidan. Wannan fatan a baya ne, ba a wannan gwamnatin ba. Don gaskiyar magana wannan gwamnatin tana ƙoƙari ta wannan fuskar. Sai shi jami'in kula da gidan sai suka yi sallah a masallaci tare da wannan da ya yi layya. Shine wanda ya layyansa yake tambayarsa, ya yara kuwa sun dan samu dan abin da za su dan yi kalaci da shi ko? Ya ce kai, ya yi murmushi ya ce babu. Wallahi sai ya ce masa ina zuwa. Ya ce yana shiga gidansa kawai kai da ƙafa na ragon nan kawai ya cire, ya suntumo gaba ɗaya naman nan kawai ya zo miƙa masa, ya ce je ka da shi. Wallahi malam ya bayar, ya ce kawai tafi can aje a yanka musu. To gidan fa a'a. Shi yasa wato malam akwai masu halin sahabbai a cikin mu. Nan ma muna da guda ɗaya. Wallahi muna da guda ɗaya. Amma dai ba zan faɗe shi ba, tunda abu ne mutum ya yi dan Allah, to shi kenan. Shi ma wancan ɗin da har zan faɗi sunansa, amma dai na ɓoye. Na ɓoye saboda ba zai so a faɗa ɗin ba. Amma suna nan. Nan ma mu ma akwai wanda sai da aka yi ruɗe a gidansa, an gama haɗa ruɗe, an yi komai gagari a ajiye, wani ya zo ya sallama ya ce to shi fa gidansa kwana 3 ba ɗaura tukunya ba. Ya ce yana zuwa. Yana shiga da ya faki idan mai tuƙa tuwo tana can, an gaya maka kawai da ya kinkimo ƙwarya sai ya waje. Tana kyakyak ina ya waje, ya ce kai malam go tafi abinka. To gaskiyar magana wallahi malam sai mai ƙarfin imani. Ko kun san mai garma garman imani wallahi ba zai iya wannan ba. Ba zai iya ba. Ka hanna cikinka ka ba wani. Wannan fa ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani bawan Allah ya zo wurinsa. Annabi ya tura gida a je a duba akwai ɗan kalacin da za a iya fito da shi baƙon nan a sauke shi. Ya Rasulullahi, ba gidan nan ba komai sai ruwa. Ce babu babu. Ya ce wane ne zai sauƙi baƙona? Ka san ko baƙon Annabi ai babban baƙo ne. Dan ka ce me wannan, wani bawan Allah taraf ya zaburo. Ce ya Rasulullahi ya biyo ni, ne za mu tafi gida da shi. Ya ce baƙo zo mu tafi. Da daddare fa, ashe shi ma ba yi da garanti a gidan nan. Kawai neman lada ne malam. Wallahi kinkimo bako suka tawo tiryan tiryan. Ya ce bako to dan jira yana zuwa. Ya shiga gida ya ce kina ina? Ta ce gani. Ya ce to ga bakon Annabi na zo da shi mu sauke shi. Ta ce ka san gidan nan wallahi ba mu da komai sai iya abin da yaran nan za su ci. Abincin yara eh. Ya ce mata to abin da za a yi, ki san hikimar da za ki. Yaran nan ki lallaba su su yi bacci. Bakon nan a sauke shi, bakon Annabi ne. Ta ce to.
Ta lallaba yara, yara suna ta ganin ana ta iza wuta, aka juya abinci a kwano. Da aka juya a kwano, ya ɗauke kwano ya fice da shi. Yara dai da hikima da hikima, abinci ne bai nuna ba, bai nuna ba, suka yi bacci. Yaro kun yi bacci, kaga sai safiya. To da safan Allah ya san yanda ya da su. Shikenan an gaya maka, da ya zuwa abinci ya ce da bako, taho mu ci. Suka shiga ɗaka, sai ya kashe fitila. Kashe fitila, an gaya maka, yana sa hannu, bako yana sa hannu, sai ya ɗan yi ƙoƙarin yadda hannunsa zai ɗan ci karo da na bakon. Ashe ko loma ɗaya bai ba, saboda yana ganin wannan abincin ba zai ishe su ba. To kada ya sa hannu ya ce ya zama da bakon nan bai koshi ba, an samu matsala. Haka suka yi suka gama, bako ya ƙoshi, mai gida ya kwana da yunwa, matar gida ta kwana da yunwa, yaran gida suka kwana da yunwa mana. Da asuba suka fita suka tafi masallaci, manzon Allah ya yana murmushi ya tare su malam. Sai ga ayar Allah ta sauka: wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ai su halayyarsu da ɗabi'arsu yadda take, to sukan fifita rayuwar wani akan tasu, ko da suna da matsananciyar buƙata. Wallahi sun fi ƙaunar wani ya rayu malam akan su su rayu. To ku ji fa, waɗannan ba su ne sahabbai. Amma sai ka samu wani shaki mara kunya ya buɗe baki ya zage su, ya ce ba su da adalci, ya ce ba su da kirki, ya ce ba su da kaza, ya ce sun yi zalunci. Wal iyazu billahi. Sahabin annabi, sahabin annabi. Jiya ko shekaran da nake gaya mana, a sulhun Hudaybiya su 1400 da wani abu, gaba ɗaya Allah ce diya yarda da su. To kai kuma wallahi ko gwamnan Kano ma bai ce ya yarda da kai ba, muga tsaya. To ka ji ma ya ce ko mai unguwa, ka gani? Ai ka ga in ka ce dai gwamna an tafi ta girmama ko? To wallahi malam, ku duba gani, ko mai unguwa bai ce ya amince, tunda za a je yanzu za a sa ma hannu a fam, za ka tafi dan sanda ko da wace, ku kai mai unguwa ya sa hannu, ya ce eh, wane ne? Ya kalle shi ya ce kai. To ka gani? To ko hizba ma. To ka gani? Saboda wai a tabbatar na kirki ne. To su can sai ga Allah yana cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara. Hakika Allah ya yarda da waɗannan da suka zo suna cappa gare ka a ƙarƙashin bishiyar malam, suna ta miƙa manzon Allah hannu, mun sallama, mun miƙa wuya, duk yanda kake so haka za a yi ya rasulullah. Kin gani? Ga Badar kuma da aka je gaba ɗaya fa Allah ce ya gafarta musu, duk ya musu gafara malam. Amma wallahi malam, sai ka ji mutum ya buɗe baki yana masa gatsali, kai da baka san ma makomarka ba. Su da suna tare da annabi, annabi ya dinga sallama su, kai ungo dan aljanna, kai ma zo dan aljanna, kai ma zo dan aljanna. Kage da garantin sa suka kama hanya suka tafi. Kai ko yanzu da an zo aka ce ga mutuwan nan, sai kai ta kwalla. An ce menene, ka ce a'a wai tausayin yara kake, a'a tsoron kabari kake. In za ka faɗi gaskiya kawai ka faɗi gaskiya. Yara nawa ne yanzu gashi akan idan mu ma an sallama sa ce kai ku tafi ku ba mu wuri da Allah, kai sai da dare maka. To ya zo kuma yana kuka, ya masa magana ya ce wa yaran nan nake tausayi. A kana tsoron barzakh. Wallahi malam, za a sa ka a ciki dan kankanin wuri ne, tukunya za a lafta maka, ƙasa za a tunkuɗa maka, tukwane za a sa maka a lillike, shikenan daga hali sai sallah. Can ka karata. In kai mai kyau ga mai kyau, kai mara kyau ka tsanci mara kyau. Allah shirye mu. Amma dai wallahi malam, akwai abin sha'awa cikin irin yadda mutane malam suke yi wa Allah hidima, suke yi wa Allah hidima, kuma ake kwatantawa malam. To muna nan da su jibgi irin wannan. Kuma wancan da nake ba ku labarin shi fa, wannan mai ragon yana nan har yanzu bai daina wannan hidima ba. Wallahi yana yi gwargwadon iyawarsa, yana yi. Kaga ya taho. To haka manyan su ma suna da gidaje. Yanzu mace ta taho ta musulunta, to kun san ba za su bata ba. To haka za ta taho da ita da 'ya'yan, to akwai gidan da ake ajiye su. Ana ajiye su a wannan gidajen saboda mai a ba su kulawa gwargwado kafin lokacin da kuma za su samu dama, wata 3 ne, wata 6, to shikenan. In Allah ya kawo wani kuma, to shikenan, nan shi ma sai a sake zaunar da shi. To duk ana wannan saboda musulunci yana buƙatar haka. Shi yasa na faɗa muku, duk wanda ya taho don ku taimaka masa a musulunci, to ku taimaka masa. Amma kada Ku gaggaya masa magana. In kuma ba kama da abin da zaka bashi ko ba zaka taimake shi ba, to kar kai masa jafa'i da sharri. A irin su ne dama, ai haka suke, sai ga kamar da gaskiya amma ƙarya yake, ba musulunci ya shigo ba. To yanzu aka tambaye ka tsakaninka da Allah gaskiya kake faɗa, kai ma ka san ba gaskiya kake faɗa ba, ko ba haka ba ne? To da Allah mu gyaggyara. Allah baya son irin wannan, Allah so yake mu gyara. Dan haka mushrikai sai dai ku yi ta kanku, mu ma ba za mu bi ku ballanta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na mu je gaba.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Qul, sai Allah ya ce ka faɗa musu, inni akhafu, ni ina tsoro, in asaitu rabbi, matakar na saba Ubangiji na, azaba yawmin azim, cewar na haɗu da azaba wadda take mai girman gaske. Wannan wa huwa azabu yawmal qiyamah, tace azaba ta ranar lahira, innahu azabun alimun, wannan ita ce azaba mai raɗaɗi ɗin nan da Allah yake ta tsinkayar da mu cewar mu kiyaye haɗuwar mu da wannan. Don haka ni buƙata ta yau mai idan a wannan rana to ai kawai rahama ce, domin in samu na shiga aljanna, in samu tsira a wajen Allah, in kuɓuta daga shiga cikin wuta. Don haka wanda kuma duk ya shiga aljanna, wannan shine ya rabauta kuma ya samu rabo wanda yake mai girma, kamar da Allah kun ga yake cewa fa man zuhziha anin nari wa udkhila aljanna ay faqad faz. Duk wanda aka nisanta shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to jama'a wannan ya rabauta. Allah ka rabautar da mu, Allah ka sa muna da raba. To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ga abin da zaka ce da su, to kuma manzo Allah ya gaya musu. Na'am.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه.
Na'am.
وذلك الفوز المبين.
Man yusraf anhu yawma idhin faqad rahima. Duk wanda aka tunkuɗe shi daga wannan wutar a wannan rana, to faqad rahima, ai hakika wannan ya samu jankai, ya samu rahmar Allah. Allah ka samu na ciki. Wa zalikal fawzul mubin, hakika wannan shine rabo wanda yake bayyananne. Duk mutumin da ya samu wannan dacewar, wallahi ya samu dacewa. Jama'a, ba za mu samu aljanna da kawai ka zauna kana cewa Allah ka ba mu aljanna. Ko jiya ma na ga wata a Facebook tana shakiyancinta kuma, amma cewa take kai aljanna fa ta mai rabo ce. Wallahi malam, wato su abin da suke ɗauka, duk abin da ga dama ka je ka aikata na taɓargaza da ta'asa, ai dai aljanna rabo ce ko? To su suna sa rabon za su samu. Amma kuma yadda kullum muke maimaita, muke ba da misali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi tsakar dare yana sallah, kafarsa tana kumbura saboda tsabar tsayuwa malam. To yanzu dan Allah akwai dan gatan Allah fiye da manzon Allah? To amma manzon Allah ya tsaya ya aiki, duk da fa bai da wani laifi ko ta gaba ko ta baya, kuma gafara ce an gafarta masa, kai ya ma roƙa wasu kuma zai ceci wasu. Allah ya sa muna ciki. Amma a tare da haka yake tashi don yayi godiya ga Allah da ya masa ni'ima. To amma sai mutum ya zo ya zauna shi ba zai aiki ba, kuma bayan ba zai aiki ba kuma sai ya yi sabo, kuma sai ya ce aljanna ta mai rabo ce. Haba mala, to ko a tare a tare ba ma yi maka ba, mu ce ba za ka shiga ba. Allah wallahi, to ai taɓargaza ce wannan ko jama'a, ai bai dace ba. Ya kamata mu girmama Allah, mu girmama ayoyin Allah. Sahabban nan haka suke, wanda suka biyo sahabban nan duk haka suke, sun yadda ne sun tsaya tukuru malam, wallahi suka yi aiki, aiki suka tsaya suka yi. To amma mutum ba zai aiki ba, bayan ya ki aikin kuma ka tafi kuma ka je ka saba Allah, kuma ka ce wai rabo, ina rabon zai kalle ka? Ai wanda suke sa tsammanin su ne waɗanda suka yi aikin, su ma da suka yi aikin ba su da tabbas an karɓa aikin ko ba karɓa ba. Wallahi ba garanti malam. Yanzu kun ga waɗanda manzo Allah ya ce mutum 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi, ko binciken laifinsu ba za a yi ba. Kawai za a yi ta kiransu ne kawai, kai zo ka wuce, kai tafi, kai ma bishi, kai ma tafi, kai ma tafi, aljanna, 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 aljanna. Ko mutum 70,000 bi ghairi hisabin wala iqabin, babu hisabi, babu yin wani abu na abun nan na ukuba da za a yi masa. Ba za a ma kawai ba. Ku duba ku gani fa, Ukasha ne fa ya zaburo ya ce, ya Rasulullahi, roƙa min Allah in zama cikin mutanen nan. Ya ce, Ukasha, kana cikin su. Amma fa wani yana zaburowa ya ce, Ukasha ya riga ka, je ka ci gaba da lalube kai kuma. To yanzu wa da Allah da ba dan ba a nan ɗin ma ba sai kusan 70,000 ɗin da sai su kare ba. Ka gani? Amma fa a haka malam suke fita su tafi yaƙi mutanen nan, sai su yi wata 4 ba sa gidajensu. Sun tafi wata 2, tafiya kawai ake wata 2, tafiya wata 2 yaƙi. Sannan ka kamo hanya kusan wata 2 kana kan hanya. To dan Allah, wannan wahala ce fa, ba 'yar karama ba. Yanzu nan a mota mutum zai hau ya tafi Lagos, sai in ya je duk gaba ɗaya jikinsa ya tsami malam. Kuma a kwana ɗaya fa za shi, kar ku ɗauka wasu ya kwan uku ko huɗu. To su kuwa raƙumi ne, ku duba irin tafiyar raƙumi ma ya take ne, zullo fa yake, yana tafiya yana zunkuɗa ka. In doki ne su kuwa yake, ka duba ka gani sai ya jijjiga ka. Yanzu ban kana son ka motsa jikinka na yanzu da ka je filin su kuwa sai ka je ka hau doki. Wannan tsallan da zai in ka sauka sai ka je kana gumi malam, wai jikinka an motsa ma jiki. To wannan ne fa abin hawan nasu, ba jirgi, ba mota, ba keke, ba babur, mashin ba su da shi. A haka suke rayuwa. To suka yi wannan, kai kuma sai ka zauna kai abin da ka ga dama, kuma ka ce a baka firdausu ma. Ya aljanna ma babbar kake nema. Ai malam ina, wallahi tashi za ka yi kai aiki. Jama'a mu tashi mu yi aiki. Allah yana son mu, kuma ya shirya mana ta goma shi mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ji da mu, musamman mu al'umma sama da ma bai gan mu ba, mu da bai gani ba, amma yana tausayin mu, yana ji da mu. To amma mu kuma shikenan, duk abin da ya faɗa mana ya ce ga inda za mu yi, ga tsarin da ya bar mu a kai, kai kuma sai ka zo kawai sai ka yi tutsu, kuma ka je ka yi ta saɓon da ya hana, kuma ka ce kai kuma kana son ka ga daidai ko ka ganka tare da shi. Anya ka shirya kanka adalci? Kun ga rashin adalci ne wannan ko? To gara mu yi wa kanmu kiyamul laili, mu yi wa kanmu faɗa, mu tausaya wa kanmu, saboda me? Wannan sakamakon da za a zo ranar alkiyama. Allah ya rabautar da mu. Na'am.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Na'am.
وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Wa in yamsaska Allahu bidurrin, ai idan Allah ya dora maka bala'in wata cuta, fala kashifa lahu, babu mai iya yaye maka wannan cuta illa hu, sai dai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar rashin lafiya, kamar ɓacin rai. Yanzu ɓacin rai idan kana jin sa, ba wanda mai maka wani abu, sai wai wani yaya ne ya ce kai yale ni kawai, yale ka. Eh to ga yanzu akwai masu shan ƙwaya saboda ɓacin rai ba ko? To an bata masa rai a gidansu, gare ya je ya sha ƙwaya ya ta bacci. Don yayi baccin ya tashi sai ya dora daga nan ko? Ya dora me? Bakin cikin da bacin ran. To wannan baya yaye bakin ciki. Bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah ne zakata ke samun nutsuwa. In ka ji bacin rai kawai ka tafi ka je ka ɗauki alqur'ani ka karanta. To kun ga yanzu ka kama hanyar Allah, sai Allah ya yaye maka. To ba wanda yake yaye wa wani wani cuta. In talauci ne, wallahi duk duniya in ji manzo Allah ya ce san tare dan sa azurta ka ba wanda ya isa yau. Da mutane tun daga na farko har na ƙarshe, da mutanen da aljanun duk su haɗu akan su yi maka wani abin arziki dan wai yanzu ka yi arzikin, wallahi ba za ka yi ba, sai abin da Allah ya rubuta maka. Haka kuma idan duk sun taru saboda haka sai sun talauta ka, ba za ka talauce ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. Kai jama'a, Allah shine Allah. Kuma mu riƙe Allah mu ga alkhairi, mu riƙe Allah mu ga rabauta. Amma mu ƙi Allah za mu sha wahala, za mu sha wahala. Kowa ya gyara alaƙarsa da Ubangiji. Ka sani Allah nan shi kadai ne Allah malam, ba wanda zaka bauta idan ba shi ba. In ko ba haka ba, wallahi tallahi mun shiga uku.
Allah ya tsare mana imaninmu. Don haka kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ɗin ya faɗa, wa in yamsaska bi khairin, idan ko yayi nufinka da baka wani alkhairi, fa huwa ala kulli shay'in qadir. To shi Allah mai iko ne a bisa dukkan komai, duk wani abu ikon nasa ne. In Allah ya yarda sai kaga yayi maka komai kuma lafiya lau. Amma yanzu dan wani alhaji ko wani mai mulki sai ya zo ya ce a kirawo ka, cewa ne kana nan? Eh, kai sannu, wai so nake ma arziki, eh, raba ka da talauci na har abada. Don Allah zai yiwu? Ai ba zai yiwu ba ko? Na faɗa muku akwai wanda ya tumbatsa da kuɗi, yana neman kuɗi, ya nemi kuɗi, kuma Allah ya masa wadata na fitar hankali malam. Da ya ga kuɗin ya kai kuɗi malam, sai ya sabo, sai ya ce Allah ba shi haka ya ishe ni. Eh, Allah ya ce Allah ya bar shi haka. Kuma ya ce ya daina zuwa kasuwa saboda abin da yake da shi ya wadatar da shi. Amma kun san sai da ya yana nadama daga baya, abin sai da ya ƙare, ya yi nadamar abin da ya aikata. Ai ba a ja da Allah ba wannan tsarin da Allah ya mana shine ka fita ka nema. Na faɗa muku tsuntsu ma gashi nan baya da shago a Sabon Gari, baya da shi a Kwari, baya da shi a ko'ina ma. Amma garin Allah ya waye ya yake zama yake a gida ya ce Allah jeho min daga sama, ba fita yake ba. To kai sai ka harɗe. Wato wani shaki wai shi wai an masa aure, saboda aka saka kawo masa gara, ya kalli garan nan ya zauna, gara aka yi shekara ɗaya ana cin gara, ya daina zuwa ko'ina. Da gara ta ƙare kuma yake gaya mata wai ba za a ƙara kawo garar ba ne? Wato shi gara da aka yi ko? Ai akwai wanda ma suke sakin matan gara ta ƙare. Eh, wai gara ce saboda haka shi ya ci banza. A'a, sosai kuwa. To ai ran nan da muka yi tafsirin mu, wannan bayanin ma da muka yi, akwai wanda yake bani labari, ya ce da ni wasu mata ne da suka ji karatunmu, sai suke cewa yo wance ma da aka yi auren, wai mijin yana shigowa cikin ɗakin, wai da ya zo sai fara daga kai kalla agogon bango tukunna, wai daga nan ya fara rena ta. Wai kawai agogon bango da ya kalla ce kai, ashe waɗannan, ashe yar matsiyata ce ma. Eh, ba komai kenan wai. Wannan ba ƙashin arziki ba ce. Allah sauƙaƙe. To yanzu dan Allah a ɗauko ya a baka, wai ka ɗauka wai ita za ta ci da kai ko gidansa ne za su ci da kai. Wani irin lusararci ne wannan. Kai yanzu magori ma bai ishe ka ba, duk ran da kuka bata da ita, wai ya aka yi aka samu mijin hajiya ne Malam Mahmuda? Ah, yanzu dai ka ji ana mijin hajiya, mijin hajiya, suka ce mai mijin banza ba. Ka gani? Yanzu ko irin wannan auren na ɗauki sandarka, yanzu an daina yi ko? Ko ana yi ne? Ne dai yanzu akwai masu yi? To auren ɗauki sandarka dai ai shine dai ka tashi ka tafi gidanta ka zauna ko? To kai ka san dai ran da ka taɓo ta, wallahi sai dai ka yi yaji. Wallahi sai dai ka tattara naka yana haka ba mata gida. A gidanta ne? Au, to an yi a nan kusa ma?
Ka sani ma an yi.
Subhanallah.
Wanda ka sani na aka
To fa.
Wasu da su goma ta su zo ma.
Eh. Wato kayan nasa?
Amma su da wallahi su goma.
To ta sallama shi kenan.
Za ta tashi ta fasa ta
Ta fasa auren. To ai kaga dama wannan ya da gwargwaro ne. Ai shi kamar yadda manzo Allah ya faɗa, ya ma'ashara shabab, ya ce man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron gamayyar samari, duk wanda yake da abin yi, yake da abin da zai ci da matar, to yayi aure. Ba shi kaga kenan ba daidai ba ne, kai ka san baka da sana'a. Sai ya ce wai a hawa malam, ta zo kawai, ai Allah zai rufa mana asiri. Ha? Kai haka ake? Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya san wannan ne ba sai ya ce shikenan ka roki Allah ya rufa ma asiri ka aura ba? Amma ya ce in kana da sana'a, kana da abin yi, kana da abin da zaka ci da ita, to saboda haka je ka yi aure. Ashe in ba za ka yi riƙe ta ba kar kai. Shi yasa har ya ba da mafita. Wannan yin auren da a gaddal basar shine mafi daidai da ya kare maka idanunka. Idan a tsare shi ba za ka dinga kalle-kallen haramun ba. Ka zauna a majalisa, kana kan benci, kana kan kwalbati, kana kan tabarma, Duk wanda ta walƙita sai ka kare mata kallo. Kan ta ƙara so ta gaji da kallon da kake mata bayan da za ta yi. Haka wasu mazan fa suke ba. Wallahi malam, in ta kullo tun daga kan kwana malam, idan sai yana kanta. Mace ta taho tana ƙoƙarin ta harɗe za ta faɗi malam, saboda mace ba ta son kallo. Ta zo kuma dan lalata malam, da ta wuce yanda ka san wata kyamara ce ake juya shi, ana juya kan, ana juya kan, ana juya kan, wai sai dai ya saita, kuma wallahi ba zai daina ba sai ta ɓace. Kai kuma ka ce ba zunubi yanzu a kanka. Wata mutum ba za shi ko? Allah ya sauke. To ai shikenan dai. Eh, su dai sun ce wai daga duniya sai Kaduna. Eh, daga duniya sun ce sai Kaduna. Su ba lahira za su ba. Eh, a'a, ƙyale su, ai sai da suka shiga kabari za su gane kuransu. Ka ce wayan kan mutanen wai a Kaduna za ka tashi, wai ko ka tashi a Turai, wai an canja ka. Su kuma ka san ƙaryata suke da alkiyama. Ba za ta tashi alkiyama ba. To Allah sauke. Eh, mai iyakan mu dai. To huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne bisa dukkan komai. Na mu je gaba.
وهو القاهر فوق عباده.
Na'am.
وهو الحكيم الخبير.
Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Ai Allah shine mai rinjaye akan bayansa, ma'ana shi yake da iko. Domin mai ai rububiyarsa ce, duk waɗannan abubuwan duk ba na Allah ba ne, duk mu ɗin nan duk talakai. Malam, Allah ne fa mu, kayansa ne, shi yake juya su. To ashe kuwa shi ya lizamci a kadaita, domin me? Shi yake da rinjaye li kulli ahadin, ga duk wani da kuka riga kuka sani. Shine sama, isassa, ƙarfinsa, ikonsa. Don haka dole kai masa biyayya, dole kai masa da'a in kana son kanka da arziki. Idan ko baka so, to saboda haka je ka kama wanda zaka kama. Wa huwa al-hakim al-khabir, shi gwani ne kuma wanda yake mai ba da labari. Na'am.
قل أي شيء أكبر شهادة قل الله.
Na'am.
شهيد بيني وبينكم. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى.
Na'am.
قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
To a nan sai Allah ya ce kul, ka ce da su, ai shay'in akbar shahada, wani abu ne mafi girman shaida? Ce ai qulillah, ai Allah shine mafi girman shaida. To a nan ya sauka ne ga su mushrikai, wanda su mushrikan Makka sai suke ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zo mana da wanda zai ba da shaida a kanka cewa kai annabi ne. Kun ji su wasu yadda ba har yanzu. Ga littattafan baya da sun yi bayani, sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda haka shine wanda Allah ya aiko. Ku duba dai abin da a cikin suratul abin nan Saff, inda Allah yake magana wa iz qala Isa ibn Maryam ko ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Bayan shi din a matsayinsa na manzon Allah ne, ya ce to kuma ine muku albishir. Abun nan na Bahaushe, albishiran ka ya ce goro ko fari ko ja, ya ce fari, ƙarami ko babba, ya ce narke ke mala. To haka yi musu albishir cewar ine muku albishir da wani zai zo, wani manzo zai zo baya na, sunansa Ahmad. Kuma sunan manzon Allah ne Ahmad. Amma fa lamma ja'ahum bil bayyinati ba.
قالوا هذا سحر.
Yana zuwa da hujjoji mala suka ce kai wannan ai sihiri ne mabayyani, kawai mu za a zo a yi wa dabo. Kawai suka karyata shi. To ka gani, an fa ba su labarin, an tabbatar musu ga yanda zahiran abin da yake, ga gaskiyarsa, amma fitina irin tasu sai suka nuna. To shine ya ce to kai yanzu wane ne wanda zai maka shaida cewa kai Kana tare da annabta. Domin su Ahlul kitabi ai sun masa cewar ai shi manzon Allah, cewar ai annabi ne shi. To shine Ubangiji ya umarce shi da an ya kula lahum, ya ce da su raddan alaihim, yana bai ba da shaida akan wannan, yana bai musu martani, ayi shayin aka bar shahada, wani abu ne mafi girman shaida. To sai ya zama na cewa ba su da amsa illa an yaqulu Allah, illa shi ya an yaqulu, face sai dai su ce Allahu amarahu, ai Allah ne ya umarce shi an yajiba bihi, ya amsa musu. To shine daga nan ana qulillah, ai Ubangiji shine shahidun baini wa bainakum, shine shaida tsakanina da ku. Kuma kun san wani abu? Ai Allah ya ba da shaida, ya ba da shaida. Yanzu a cikin Alkur'ani a wurare guda biyu ai sun tabbatar da shaida ta manzon Allah ko? Allah da kansa ya ce Muhammadur Rasulullah. Ba ta karewa? Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sannan sai can yanda Allah yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illahu wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Ko? Allah ya shaida abin nan.
La ilaha illa huwa.
Ina waccan ɗaya ayar? Fa'alam annahu la ilaha illallah.
Astaghfir li dhanbi.
Wastaghfir li dhanbika. A'a, ba ita ba dai, waccan ɗin da muka karanta. Ita ce aka kafa hujja da ita. To tunda aka ce shahidallahu annahu la ilaha illahu, Allah da kansa ya shaida babu wanda za a bautawa da gaskiya sai shi, ba shi ya aiko manzon Allah. Idan ka shaida a kansa, to ko za ka shaida ku shi ya turo annabi. To kai mala'iku ma sun shaida la ilaha illahu ko? To su ma sun shaida shi ya turo manzon Allah. Wa ulul ilmi, kai malamai ma sun shaida. Duk malamin Allah ya sani, ya yarda da Allah kuma ya yarda Allah shi ya aiko manzon Allah. Ya gama samun shaida. An gama samun shaida. Duk wani abu kuma sai dai kawai son zuciya da son rai. Wannan kuma sai a je a shiga bagamniya. Allah ya kyauta. To sai ina muke kuma?
Shahidun baini wa bainakum.
Yawwa, sai ya ce shahidun ko?
Baini wa bainakum.
Yawwa, shahidun baini wa bainakum, ya isa shaida tsakanina da ku. Wa uhiya ilayya hadha alquran, an yi wahayin wannan alqur'ani gare ni, li unzirakum bih, domin ne muku gargaɗi da shi, wa man balag, da wanda duk zai iya riskarsa. A innakum latashhaduna anna ma Allah alihatan ukhra, yanzu ku kwa dinga zamantowa kuna shaidawa cewa Allah yana da wani abun bauta daban, akwai wani Allah daban, ku kwa yarda da wannan? Kul, ce ne da su, la ashhad, kai ni ba zan shaida wannan ba. Innama huwa ilahun wahid, abun bautar mu ƙwaya ɗaya ne. Wa innani, cewa ni bari'un mimma tushrikuna, kai ni na barranta da abin da kuka kasance kuna tarayya da shi. Ni bana tare da wannan shirman, saboda shirme ne, kafirci ne ba da shi ko al'amarin kafircin nan wallahi yana da wahalar sha'ani. Saboda haka ita dai shaida dai ai guda ɗaya ce, shine shaidawa cewar Allah nan ƙwaya ɗaya ne. To tunda ai kun ga nan ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi ne ya musa wasu mushrikan nan da suke cewa da shi, a innakum latashhaduna, yanzu kuna da wanda zai ba da shaida ma Allah alihatan ukra, Allah yana da wani abun bautar daban. Wa zalika, wannan bi imanikum biha, da yin imaninku da shi, wa ibadatukum, da kuma yin ibadarku da ha gare shi. To ai kun ga fala, babu wannan zancen ko kaɗan. Kuma su da kansu suna itirafi da wannan fa, suna masa cewar babu ɗin. Amma dai maganan nan ai guda ɗaya ce, kuma amsa ta zo musu. Shi ne ya ce da su, kul, ka ce musu, inna ma huwa ilahun wahid, ai abin bautar ku ƙwaya ɗaya ne, shi kaɗai ne, shine Allah. Wa ilahukum ilahun wahid. Wa innani bari'un mimma tushrikuna, kai ni na barranta, ba ni babu wannan abin da kuke rayawa kuke cewa aje a yi, to ni babu ruwana da wannan. Na'am.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Na'am.
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Alladhina atainahumul kitaba, waɗannan da aka ba wa littafi, ya arifunahu, Allah ya ce sun fa san manzon Allah, kama ya arifuna abana'uhum, kamar yadda suka san ƴaƴansu ras sun sani. To kun ga ashe iya shege ne kenan, saboda duk littattafan sun kawo labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an tabbatar da wannan manzancin na manzon Allah, amma wai a tare da haka kuma sai gashi suna musawa. To ya za a yi su dawo kuma suna musawa bayan duk irin wannan garanti da tabbas ɗin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar? To Allah ya ce sun san shi farin sani. Ya rifuna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam nabiyyan lillah, sun san cewa annabi Muhammad annabi ne ga Allah, wa rasulan, kuma manzo ne wanda shi Allah ya turo shi. To amma sai gashi suna abin da suka ga dama. Allah ya ce allazina khasiru anfusahum, lalle waɗanda suka cuci kawunan suka yi hasara, wa hum la yu'minun, waɗannan fa ba za su yi imani ba. Na'am.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته.
Na'am.
إنه لا يفلح الظالمون.
Wa man azlamu, wane ne mafi zalunci, mimman iftara ala Allah kadhiba, fiye da wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah? Ai babu wanda ya kai wannan. Wannan ana magana ne akan mushrikai, saboda riya wasu cewar waɗannan gumaka ai za su cece su a wajen Allah, don haka ne su suke bauta musu. To yanzu tunda dai a wajen Allah za su zo su cece ku, to ku tafi wajen Allah mana kai tsaye ku bauta masa. Me na biye biye cha suke na ma abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ai muna bauta musu ne ba dan koyi ba, saboda mai kamun kafa da su su kai mu wajen Allah. Sai suke fassara abin kamar zaka je fada. In zaka fada ba ya kaje wajen sallama ba, sallama sannan ya sallama maka sarki, ya je nema maka izini da sauransu. To sai kai kamun kafa. Kuma haka duk wani wanda yake dan nemo wani makami ko wani abu, sai kaga cewar batan basira, sai ya je yi kenan, sai ya dinga yaron gida hidima, ko wani aminin wanda ake nema a wajensa sai ya ta mar hidima, ko ya je ya taiwa matarsa hidima. Saboda me? Kamun kafa ko? Wannan ba gidan duniya ba ne? A gidan duniya ne. Amma yanzu maganar lahira, saboda Allah, wani kamun kafa za ka tafi ka je kai? Da wanda tukunna shi kenan a ce kamun kafa ne, kai ba za ka yi bautar ba, sai ka zauna. To zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tarba da hanyar da ya nuna maka ka bi, to ka bi mana, ka bi ka je wajen da ake so ka je ɗan, shikenan. Ya nuna maka Allah kadai ake bautawa, to sai ka bauta Allah shi shi kadai. Idan ka bauta Allah shi shi kadai, to ai shikenan ka huta. To babu wanda ya fi zalunci kamar wanda ya kirkiri wannan ƙarya ya dangina ta ga Allah, au kadzaba bi ayati, ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah. Innahu la yuflihu zalimun, lalle shi baya rabautar da waɗanda suke azzalumai. Na'am.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Wa yawma nahshuruhum jami'a, Allah ya ce a ranar da za mu tara su gabaki ɗaya, ran alkiyama kenan. Thumma naqulu lil ladina ashraku, sai mu ce da waɗanda suka yi shirkan nan suka yi kafirci, aina shurakaukum alladhina kuntum tazumun, wai ina waɗannan gumakan naku da kuke riyawa cewa idan sun zo za su cece ku, suna ina ne? Ba sa nan, ba sun gudu ba? To mu je gaba.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
To a nan fa sun fara shiga nadama, nadamar da ba za ta yi amfani ba. A gidan duniya mun faɗa muku, mun muku wazi, kun ki yadda. To yanzu ga ku a gaban Allah. Thumma lam takun fitnatuhum, sannan ba su da wani hanzari da za su bayar, illa an kalu, face sai dai su dinga cewa wallahi rabbina, Wallahi mun rantse da ubangijinmu, ma kunna mushriki na, mu ba shirka muka yi ba, mu kafirce ba ya Allah. Na'am. Unzur.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Anan ne Allah zai ce unzur, duba ka gani, kaifa kadhabu ala anfusihim, dubi yanda suke karyata kawunansu, wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suke kirkira din na iskar cewar zai cece su ya ma bace, sun rasa ina yake. Ko mutum ne a nan gidan duniya ya gaya ma ya ce kai ka je kai komai ba komai da Allah ma da lahira zan cece ka a wajen Allah, to ranar wallahi sai ka baza idan ka ga babu shi. To babanka ma da yake gudu in ya ganka, matarka da take tserewa ta rabu da kai, to kuma ballantana wani a nan duniya kawai kun haɗu ya ce wai ka zo ka bi layinsa, ba layin Allah ba, ba layin manzan Allah ba, kuma wai ka ɗauka ran alkiyama shi da wasa ma zai dawo ku haɗu? Wallahi ba zai tsaya ba. Ai ya san me yayi, ba ta ɓarga zai ba ne? To tunda ta ɓarga zai ya za a yi shikenan ka ce Allah ga yi can ga yi can. To wannan kun ga ba zai yiwu ba. Allah shirye da mu. Wallahi mu yi taka tsantsan. To lokaci ya za mu kwana a nan, sai gobe insha Allah sai mu ɗaura ko abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure kuma Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.